Mu fa kiranki muka yi mu ji abubuwan da yake faruwa. Wai me yasa kike son Kamaye?
To ni dai gaskiya ni karan kaina ba zan iya ce maka ga abin da yasa nake son Kamaye ba. Kawai na tsinci kaina ne cikin soyayyar Kamaye. Sannan kuma ka san shi so in zai shiga ba shawara yake da kai ba, ba kuma sallama yake maka ba. Kawai shiga yake ba tare da ka sani ba. To ni dai gaskiya soyayyar Kamaye ta shige ni, ta shige ni, ta shige ni. Ina son Kamaye.
To yanzu misali, da aure kike son Kamaye ko kuma da abota?
Ah, ni da aure nake son sa.
Ya aure ki?
Ah, ni wallahi da aure nake son sa in dai zai aure ni. Ni ba ruwana da wani talaucinsa. Ko ba komai, ko ba komai, ko ba lefe, ko ba komai. Ni da kaina ma zan mana komai in dai ya amince.
Gaskiya ne tunda ke Hajiya ce.
Gaskiya.
To kwanaki ai kun haɗu da Kamaye, me aka tattauna akan maganar auren?
Gaskiya mun tattauna abubuwa da dama, amma kuma dai gaskiya ba zan faɗa yanzu ba.
Sai nan gaba.
Sai nan gaba.
Soyayyar Kamaye kenan. Kina nan kina son abinki a haka da ke kina so.
Ana ma magana? A'a, ni wallahi gaskiya ina son Kamaye.
Da aure.
Wallahi ina son Kamaye, Allah ma ya sani.
To a'a, dan yana harkar fim kike son sa ko saboda me?
Ni dai so nawa zan gaya maka?
Ke dai kawai kin wayi gari.
Na tsinci kaina ne a cikin ƙaunar Kamaye.
Daɗin kowa in ba shi ma ba kya son gani.
Gaskiya ni ban kallon daɗin kowa in dai ba Kamaye.
To soyayya haɗuwar jini. To ba ki da wani saƙo da za ki tura da zuwa gare shi wanda zai je masa?
Eh, Kamaye, I love you, I love you, I love you, I love you, Kamaye.
To masha Allah, kowa da ra'ayinsa. To ke ra'ayinki Kamaye.
Gaskiya ne wannan.
Kina son sa, kina ƙaunarsa ko ba lefe.
Ko ba lefe. Ina son Kamaye.
Na tabbata shi ma Kamaye zai iya cewa ko ba katifa. Gaskiya ne. To wannan ƙware-ƙwariyar tattaunawa ne ta zo daga DZ Hausa TV domin a nishaɗantu.
Gaskiya ne.
Kun dai gane ta, ita ma jaruma ce, ita ma 'yar fim ce, kuma an san ta tana ba da gudunmawa a wannan masana'anta ta Kannywood. Duk wanda yake kallon fim ɗin gaya masu kallon ki sunayen fina-finan da kika yi kamar guda biyar.
Eh to, sunayen fina-finan da na yi kamar guda biyar?
Eh.
To ka gani, da farko na yi Sirrin Ɓoye, a Arewa 24 ake haska shi, Kunnen Ƙashi, Malamin Mata, Gidan Hada-hada, Ranar Sakamako. To biyar aka ce, da na ƙara.
To mun gode jaruma, Allah haɗa ki da Kamaye.
Amin ya Allah.
Mu sha biki don mu ma 'yan jarida aka kira mu shagalin biki za mu zo.
Amin ya Allah. Gaskiya sai na maka kyauta, Ahmad.
To shi kenan.
Allah sai na maka kyauta.
In dai Kamaye yayi in dai aka yi auren nan.
Sai na maka kyauta.
To godiya nake. Ta cikin fim ɗin Daga TikTok. Fim ɗin Daga TikTok wane saƙo yake aikawa?
Eh to, fim ɗin Daga TikTok muna so mu kawo ma masoyanmu ne domin su ƙara ganin abubuwan da yake faruwa. Saboda akwai wanda suke ganin TikTok, akwai kuma wanda ba sa kalla kuma suna kallon fim. Shi yasa muka ce bari mu yi muku Daga TikTok. To abubuwa da dama suna faruwa akan TikTok. Shine muka ce to za mu nuna wa mutane. Akwai waɗanda Allah zai nufe su da nufin gyarawa. A sanadiyyar TikTok akwai wanda suka yi asara, akwai wanda suka samu kuɗi. Duk dai dai gayi nan gayi nan, shine dai muke son mu nuna wa masoyanmu. Fim ɗin Daga TikTok gaskiya, gaskiya sai dai kun gani.
Daga TikTok.
Daga TikTok.
Wane kamfani ne suka ɗauki nauyinsa? To yanzu za ki ɗan nuna mutane.
Daga TikTok fa aka saka. Daga TikTok.
To yanzu ɗan nuna mutane yadda kika yi a cikin fim ɗin Daga TikTok, wani ɗan cin kai da kika yi.
Ai cin kan da ne gaskiya a yanzu ba zai nunu ba. Gaskiya ba zai, dan Allah masoya ku yi haƙuri, amma za ku
Ko ke ce kika fito a Murja Ibrahim Kunya?
Za dai su gani dai. Za su gani.
Yanzu misali, me yasa ba za ku sa Murja Ibrahim Kunya a ciki ko ba ita?
Za mu sa ta.
Za a sa ta. Mai wushiryan nono fa?
Ai shi ne angonta ma a ciki.
Allah. Ke san ko soyayya suke aka ce fa da gaske.
Ai Murja da ita da mai wushirya.
Eh. Eh.
Ai tip da taya ne.
Gaskiya ne, wannan ranar biki za a girgije, za a ga 'yan TikTok.
Za a yi kwakutuma kwasi. Wallahi.
To, ku danna subscribing DZ Hausa TV domin kallon wannan shahararren fim mai suna Daga.
Daga TikTok.
Mun gode, ɗaya daga cikin jaruman fim ɗin Daga.
TikTok.
Mun gode sosai masoyanmu.
Jarumi shi na Laure. Wai yaya ake muku jifa da miyagun kalmomi ne ake cewa wai matan 'yan fim da mazan 'yan fim daga karuwai sai 'yan daudu? Me yasa ake muku jifa da wannan kalmomi?
Ƙarya ne. Ƙarya ne. Ba haka ma maganar take ba. Ba dama kawai mutum ya fito a fim ko ki fito a fim a ce maka ɗan daudu, a ce karuwa. Wannan sharri ne da ƙazafi da mutane suke wa harkar mummunan zato.
Haka zaki. Haka zaki.
Sai ai sati ban ji an tana sanarwar da su ba. In ko ba za ki bici mai yake ba gidan nan. Yaya maza suna nan suna ce fara komai ya ce suna buƙata komai rabe dangi ce.
Wallahi sai kin yi bilicin.
Ita baka ce ita ko fara ce?
A baka ce iri na sa ta ƙi masanshanin.
Ka duba hannuna sun yi baki.
Ai yanzu man bleaching yanzu muka fara shafa, kin ga ko aure muka ki shafa na shafa shafe.
Ka siyar min da mai ɗin da duk ya sa fuska ta ta canza kala, ta yi kuraje, ta yi ƙyasbi, haka muka yi da kai.
Idan kin je gurin Habu yana sai da irin ɗan kayan ɗan ciki cikin nan. Shi ma za ka gani ɗan taro taro ɗan Kumbotso Kumbotso.
Wannan sutura taka ka daina sawa, wannan kayan da kake sawa, wallahi doki ake wa kulliya da shi, wallahi yaya.
Ai doki ɗan sarki ne. Da cewa kika yi jaki ake wa kwalliya da ita da raina ya ɓaci.
Ki sake ni na ce miki.
Ba zan sake ki.